Takbir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. I will just take the MSS Gombe Area Council experience on the topic activism and what have you. In the paper, I've tried highlighting what is activism, who is an activist, what are the qualities of a good activist, and what have you in the paper. So that one I will give. The most part of it is given as history. So I will jump all this. Where I will just as activities went on and time passed in Gombe, there ensued a tussle between two groups, the Ministry of Education on one hand and the Gombe Area Council officials on the other. As the movement continued, Council mustered a lot of strength upon strength, and of course, that earned us more opposition. The Izala that were hitherto our supporters had a faction that was against us. They called us Shia, while the Tariqas called us Izala, and the Shias terms us rebels. That was the kollo we were booked from one here to the other. The government and police declared us security threats. You may not know, or some of us that were mentioned, sometimes we don't sleep at home. Nobody knows why we were sleeping. Nobody knew where we were sleeping. Sometimes it is Abu Baida Muazu's apartment. Sometimes Dairu Sintali's home. Another time, Abdullah Rais' room in community near comprehensive secondary school. We were all then having rooms, not houses. And a lot of activities happened. Then the commitment was there. I don't want to be a Mbagga Pito Tonga, but the commitment was there. The resources were meager, but yet a lot was achieved. I can remember MSS Area Council could boast of just one Suzuki 80 motorcycle owned by one of us and two bicycles owned by Brother Maidawa Yuguda. The sisters in Doma call him Ustaz Keke. And Brother Hafiz Zakaria Ajiya. Su kaɗai suke da kekuna, sai wani daga cikinmu kuma yake da babur Suzuki 80 wanda ake ta kurkurtawa. We get contributions from branches, but most of what we did a lokacin were solely from our pockets and iya ƙarfinmu. Za a tafi delegation ranar Juma'a or so, wanda za a tura cikin gari ba a ba su ko kobo na abin hawa, da ƙafa za su je. Wanda za su fita waje ne kawai ake sama musu kuɗi through irin Ambassador Haruna Garba da an yi ta ambatonsa. Akwai wanda ba ambace shi ba, Alhaji Baba Ɗan Fulani, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan akwai Alhaji Muhammadu Mai Gemu, yana tsohuwar kasuwa ɗin nan. Akwai kuma wani Idris, akwai Idris direba ne, akwai sunan da muke kiransa a lokacin, Idris Kesi.
Yauwa, direban council ma ake ce masa. Hiace yake da ita, yana kasuwa da ita, but whatever activity ya taso na council, he is ready for the council. He was ready for the council. So, an yi abubuwa da yawa. To menene? Despite all odds, against all odds, the council was able to achieve the following, among others. One, taking away youth stroke students from social and dancing clubs, football fields, etc., to the Islamic fold and activism, many among whom are international scholars and successful technocrats. Sun yi ta faɗa. Eh? I can remember Malam Kabir Haruna, wani lokaci na je comprehensive MSS meeting, na yi sporting ɗinsa a filin ƙwallo, na jawo hannunsa muka dawo MSS meeting. Aka yi, aka dai abin da aka yi har aka zama abin da aka zama. MSS Area Council was able to build a vanguard of Muslim youth that are religiously conscious and are prepared to fit into any leadership position, and leadership position they have already taken over. We succeeded, or MSS succeeded in changing school uniform. An faɗa wannan. Wannan changing school uniform ɗin nan, sanda muka shigar da radicalism a ciki, domin da ƙoƙarin roƙon bara muka fara, muka shiga, muka zo da rubuta takardu, ƙarshenta har sai da muka sa rana da lokaci cewa kawai ranan kaza duk ɗalibi a Gombe wanda yake junior secondary school ya sa dogon wando. Aka zo suka rasa ya za su yi da mu. Ai su wane ne, ai su wane ne, ai su wane ne, ai yaya, ai abin akwai DPO da os abin bawa a lokacin, so da su aka yi ta fama. Haka kuma uniform na ma'aikatan kiwon lafiya daga makarantun har a asibitoci. Though unfortunately, that one is even abused yanzu. Wanda suke makarantun yanzu ko suke aikin ba su san irin gwagwarmayan da aka sha ba, ba su san irin abin nan da aka yi ba. Kuma yanzu babu hukuman da ta cewa ɗalibar School of Nursing wajibi ne riganta ya zamo kar ya wuce gwiwa. Ko akwai, Malam Nasir? Eh? To amma me ke faruwa yanzu? Abinda na tuna a lokacin, sample na uniform ɗin, domin MSS a lokacin mu muka yi sampling wasu waye suka yadda za su sa a ranar da za mu ayyana. Muka yi sourcing for kuɗi. Izala was there on our side. Sun ba da funding. Aka sayi yadudduka ɗin. An ambaci wasu daga cikin nurses da suka sa a Bauchi. A nan Gombe dai muna da Salamatu Salihu da kuma Uwani Umar. Su ne kaɗan daga cikin waɗanda ranan kawai aka ce rana kaza a sa uniform. Sai aka zo, uniform ga award wani daban. In charge na specialist ta kai ƙara ministry, sai ga na Azare ya kai ƙara, waye na ina, aka ce ai it was all over the state. Sai aka yi summoning, ai su wane ne, aka zo aka yi picking ɗinmu. So area council, Gombe Area Council lokacin was so strong and viable that influence ɗinta har ya tafi other parts of the state. So wannan kenan.
Mun yi abubuwa da yawa wajen tabbatar da 'yancin ɗalibai musulmai. Ina tuna case ɗin loudspeakers ɗin ATC. Loudspeakers ɗin ATC. An yi seizing ɗin loudspeakers ne na masallaci. Aka yi seizing, wai ba za a yi kiran sallah ba. So the gwagwarmaya was really tough, but Allah dai ya sa mana a mizani. Kuma wayannan abubuwan duka na ɗan tsallake wani abu daban, wanda a lokacin da muka fara ayyukan nan fa, virtually, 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 we knew virtually what we had as ilimi was a little away from nothing. Little away from nothing a lokacin. But because of the zeal, because of the commitment, because of we feel we should do something in making sure that our society is better. That was just that. And I want to believe and have the conviction that ina tsammanin shi yasa Allah Ta'ala ya ba mu support da kariyan da duk muke buƙata har muka kai ga wannan. MSS ta samar wa society mata na gari, kuma ta samar wa iyaye, yara iyaye na gari. A cikin MSS ne Ra'is Abdullahi Ra'is ya yi aure, yar MSS. Lawan Ruwaya, yar MSS. Malam Tahir Sintali, yar MSS. Hafiz Magaji Tature, Young Stars, yar MSS. Malam Ibrahim Jungudo of blessed memory, yar MSS. A lot of us, including the speaker. Kusa abin da ya faru? Episode ɗin auren Ra'is, mun sha gwagwarmaya sosai domin baban ya ce ba zai bashi ba. Muka haɗu a gidan Abu Ubaida, lokacin ni na yi aure. Yauwa, muka wuni da azumi, mun kwana muna tahajjud, muka tashi da azumi, kafin magariba sai baban ya kira ya ce a zo ranar Juma'a a ɗaura aure. Ɗakin Ra'is was in shambles. A lokacin ne Ra'is ya ce mu yi sauri, za mu je nemo fenti. Za a kulle ɗaki, sai ya makala makullan ya ɗauki kwaɗo. So muna tafiya daga wajen comprehensive za mu zo kasuwa. Ina cewa mu yi sauri, baka ga hadiri ba ne? Abin nan fa a March aka yi shi. Rais yana maganan hadiri a March. So sai da muka je muka sayo fenti muka dawo, zai buɗe ɗaki sai muka ga ashe kwaɗon ne a hannunsa. So that was how brotherly we were. A lokacin duk abin da ya taso na ɗayanmu, haɗuwa muke yi mu yi shi. A lokacin ba mu san me waye kayan waye ne wannan, kayan waye ne wannan ba. Mun kai ga matsayin har exchanging kayan sawa muna yi. As brothers, wani zai yanki yadi ya kai ɗinki wajen tela, kai ka je ka karɓo ɗinkin sai dai ya gani a jikinka. Kuma ba zai ce komai ba sai ya gode maka. That was the cohesion we had.
That was the brotherhood that linked us together. Duk kuma ba komai ba ne, Musulunci ne. Kuma muna fata Allah ya sa a dace. Finally, lokacin da Hafiz yake maganan ana ganin abin nan ɗin ustazai, mun yi introducing wasu abubuwa waɗanda suka caje ɗalibai Musulmi, musamman wajen sciences particularly, har ya kai ga duk makarantar da aka kira menene ake kiransa, speech and prize giving day, sai ka samu best student a mathematics Musulmi ne, ba kuma ordinary Musulmi ba, ba ustaze ne, ɗan MSS, kuma official na MSS. Da lokacin manya suna cewa ai muna hana ɗalibai karatu, muna yawo da su, muna hana su karatu. Sai gashi ya zo ya juyo cewa ɗaliban da ake abin nan a kansu ɗin sun zama su ne suka yi fice a harkoki na karatun bokon da ake yi. So both kuma ba a faɗi ba. Scholarship ɗin ya ci gaba, both Islamically and vocally. So Allah ya samu dace. Wayannan abubuwa muna faɗansu saboda ana maganar reunion ne. Da yawa ba su san ma wasu daga cikin mu activists ne na MSS ba. To, in ba irin wannan dama aka samu ba, yanzu yawanci MSS officials, principals, directors, waye-waye, malamai da waye-waye da sauransu. Yawa, yanzu kuna da dama fiye da daman da damu muka samu. Mu mun yi abin da muka yi a tsakanin meager resources. Yanzu ni zan iya cewa you are swimming in abundance. Don koda daga contributions da suka dinga flowing into abin nan da aka yi na shirye-shiryen wannan, za ka san cewa yanzu MSS is a giant. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana.